Sujada a sallan farilla a rana, ɗan adam yana yi sau 34 ne. Sujada a sallan farilla. Maryama ita ce farkon wacce Allah subhanahu wa ta'ala Alƙur'ani ya ce mata ta sujada. Ya Maryam uqnuti li rabbiki wasjudi wasjudi warka'i ma'ar raki'i. Ita ce farkon wacce Allah ya fara ce mata ta sujada, sai kuma ga sujada ya maimaitu sau 34 a rayuwar mutum a rana, sunanta kuma ya maimaitu sau 34 a cikin Alƙur'ani. Ƙari na 34 ɗin, na 34 ɗin inda ya zo na ƙarshe daga nan ba a ƙara faɗi ba, shine 34. Zalika Isa ibn Maryama qawla al-haqqi alladhi fihi yamtarun. Wannan aya, zalika Isa ibn Maryama qawla al-haqqi alladhi fihi yamtarun, haruffansa 34 ne. Ina fata mun fahimta, haruffansa 34 ne. Abin ya wuce haka sau dubbai, ya wuce haka sau dubbai. To waɗannan abubuwan misalai ne kawai. Wallahi karatun, wato in mutum yana so ya fahimta shi ilimi gwargwadon mai shi, Alƙur'ani ilimin Allah ne. Ina fatan mun gane, ilimi gwargwadon mai shi ne. Duk wanda ya magana yana magana gwargwadon matsayinsa ne. To Alƙur'ani maganan Allah ne. Saboda haka alkitab ɗin nan, idan Allah ya kira alkitab, to yana nufin Alƙur'ani a asalinsa. Ina fatan mun fahimta, Alƙur'ani a asalinsa, ba haruffan da ake karantawa kowa da kowa. Shi yasa da aka ce innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun, sai aka ce la yamassuhu illa almutahharun. Watan shi ainihin Alƙur'ani fi haqiqatihi. Shi yasa malamai suka yi ta magana akan lafzuka bil qur'ani, lafzi bil qur'ani. In ji Ahmad ibn Hanbal ya ce makhluqun ko, amma Alquran kalamullahi qadimun. To shi kalamullahi alqadim ɗin ba lafzuka din bil qur'an ba, shine alkitab, shine alkitab wanda Allah ya ba ikon jin Alqur'ani daga asalinsa, daga mahayinsa. To shine man indahu ilmun min alkitab, shine wanda ya sami ilmun min alkitabi. Shi kuma ana samun shi ne kamar yadda Allah ya faɗa a farkon Bakar, zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Ana samun sani da taqwa, da tsoron Allah. Idan aka ji tsoron Allah, wattaqullaha wa yu'allimukumullah, wattaqullaha wa yu'allimukumullah, sai Allah subhanahu wataala ya ilmantar da ku daga alkitab, irin yadda ya ilmantar da Asif ibn Barkhaya. Sai aka ce qala alladhi indahu ilmun min alkitabi ana atika bihi qabla an yartadda. To ba abinda mutum ba zai iya cirewa ba daga wannan Alqur'anin mai suna alkitabu, idan ya sami ilimi daga Allah subhanahu wataala na masu tsoron Allah subhanahu wataala. Saboda Allah ya ce komai da komai yana ciki.